Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Zuciyar Masoyi wanda Aisha A. Bago da ta rubuta. A shirin da ya gabata mun tsaya wajen da su Abdullah za su yi barci, to sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin. Zuciyar Masoyi babi na 28. Irin rayuwar da suke yi a Amerika ne yasa suka ƙara sakankancewa da junansu, don Abdallah ganin wajen nuna mata kunjinsa ga tsabar soyayya da tattali, wanda hakan ke ƙara sa Aisha ta mance da yadda aka yi auren, yayin da shakuwarsa har ta soma girman soyayya a wajenta, saboda komai tare suke yi. Da yamman ranar Sunday zaune suke a bakin ruwa, yayin da yawancin mutanen da ke wajen kowa ke harkarsa. Sabanin al'ada ya sa ba ta sakewa da shi dai a waje sake. Abdullahi ya miƙe ya je amso masa ice cream, dan shi yana matuƙar son abu mai sanyi. Daga inda take zaune tana kallon sa, bai ƙarasa ba ta hangi wata baturiya ta ƙaraso ta rungume shi tsintsar cikin farin ciki. Gaban Aisha ya shiga faɗuwa da sauri da sauri, ras ras ras. Daga inda take zaune tana hango su suna dariya. Budurwar na ƙara rungume shi har da kai masa kiss a fuskarsa. Da sauri Aisha ta ɗauki idanunta daga kansu, ta fara karanto addu'a a ranta. Tana nan zaune bata motsa ba don bata da kuzari a jikinta, har suka nufo inda take, bata kuma sake kallon su ba. Ya kira sunanta, sai lokacin ta jiyo haɗe da miƙewa tsaye tana kakkaɓa jikinta, duk da ba wani datti ba ne a kayan ba. Suna ƙarasowa ya kalle ta yana nuna mata budurwar, ya ce, "This is Lovely, my classmate." Sannan ya dubi Lovely ya ce, "And she is my wife, Aisha." Cikin mamaki ta sake shi hannun shi tana kallon Aisha sosai, ta ce, "Your wife, our wife, is truth?" Ya ce, "Yes," yana dariya. Ta miƙo hannu ta riƙe na Aisha cikin ƙwarewar harshen ta ce, "Nice to meet you, Aisha." Aisha ta girgiza mata kai tana sakin murmushin ƙarfin hali. Aisha ta zuba masa idanu suna ta magana da Abdallah. Baturiya ce sosai, babu wani miss, duk jan fatan Abdallah da suka tsaya tare sai ta ga ta dan gota shi. Ta gaji da kallon su, don haka ta yi gaba gurin ice cream din. Abdallah ya mai da kallonsa kanta sosai, amma da ya fahimci inda ta nufa sai ya ƙyale ta. Ta jima tana jiran shi amma shiru, suna ta maganar su, tana kallon su tana dan hararar su. A ƙarshe ta juya ta yi tafiyar ta. Dama babu wani nisa da hotel ɗin da suka sauka, sai dai babu key a hannunta, don haka ko step bata hau ba, ta yi zamanta a nan ƙasa kusa da step yana kallon mutanen da ke kai kawo. Ta ɗan jima zaune tun sai gashi har ya je sama ya sauko. Da sauri da sauri yana tunanin hanyar da zai bi, kamar an ce ya kalli ɓarin hagunsa, ya hange ta zaune a rakuɓe tana wasa da wani abu a hannunta. Yadda ya hango ta haka ya sa ya ɗan ji babu daɗi a ransa, ya saki numfashi sannan ya ƙaraso inda take yana kiran sunanta. Ta ɗago tana kallonsa, yadda ya fuskar ta ya sa gabansa faɗuwa, har ya tuna da farko-farkon haɗuwarsa da ita. Kullum a haka fuskar ta take. Ba ɓata rai ta yi ba, amma kuma fuskar ta babu wata walwala. Ya san bata fiye son idan sun fita ya dinga rungumar ta ba saboda yanayin al'ada. Hakan yasa da ya ga fuskar ta a yanzu ya sa ya kiyaye. Don haka a hankali ya ce, "Aisha, ta so mu shiga." Babu wani musu ko jayayya, daman ta gaji da zama, ta yarda da abin da ke hannunta ta miƙe. Suna shiga room ɗinsu ya sa key ya juyo zai riko ta, ta zama jikinta ta yi gaba, ta samu waje gefen gado ta yi zamanta. Tana ta jin yadda duhu ya mamaye zuciyarta, har wani juya take gani. Ta runtse idanunta tana jin raɗaɗi mafi muni. A hankali ya ƙaraso yana murmushi ya ce, "Baki ga yadda na zama ba a rashin ganin ki?" Ya sake sa hannu zai janyo ta gare shi, ta ɗan matsa a hankali cikin sarƙewar murya ta ce, "Please, ni kar ka taɓa ni." Ya tsaya cak yana kallon hannunta. Hannun ma kanshi tsayar da shi yayi. Yadda yake kusa da ita ya ɗan yi shiru yana kallon ta, sannan ya janye hannun shi ya zuba su duka cikin aljihun wandonsa, ya zuba mata idanun shi sosai. Ya je nazarin ta yanayinta, a ran zai ce Aisha tana kishin shi don ta gan shi da Lovely, wannan ai wani ci gaba ne a gare shi. Zuciyarsa ta dan masa daɗi, duk da ba muhallin haka ba ne. Da alamu tun da ta fara nuna haka ta soma damuwa da shi kenan. Numfashi yake saukewa a hankali a hankali, ko ba komai ya fara gane matsayinsa a wajenta. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ok, ina zuwa." Juya ya shige bathroom. Har ya fito daga wanka tana nan inda take zaune inda ya barta. Daga shi sai mini casual wanda ya dame shi, har kana hango yadda jijiyar sa ke kwance. Ta ɗauki idanunta tana yamutsa fuska. Ya ƙaraso inda take zaune ya ɗan tsugunna kusa da ita ya ce, "A yi min haƙuri, na cire kayan da Lovely ta taɓa ni da su." A hankali cikin sarƙewar muryar ta Da ya fi so ta ce, "Ni ina ruwana da abin da ta yi maka?" Yadda ta faɗa ɗin ne har ta sa dariyarsa ta fito fili. Rufe bakinsa da hannun shi duka yana ƙoƙarin hana dariyar fitowa don kar ya ƙara bata haushi. Shi kuma kallonta yake yi sosai, yarinya da ita za ta yi masa wayo, bayan ga idanunta da maganar ta duk sun nuna kishin Lovely take yi ƙarara. Ta ƙara ɓata fuska, ganin haka yasa ya daina dariyar. Ya miƙe ya zauna kusa da ita, ya kamo tafin hannunta ta fisge, ya ce, "Please forgive me." Ta sake ɗauke fuskarta. A ran zai ce kishi yarinyar nan za ta yi sosai da ganinta zai sake taɓa ta. Ta miƙe da hanzarinsa ya fusgo ta, ta faɗo kan lafiyayyar jikinsa da suke cike da gashi. Ya matse ta tsam don kar ma ta yi ƙoƙarin ƙwacewa. Ya ce, "Wallahi gara ki min kowane irin punishment, amma banda wannan na hana na taɓa jikinki. Allah ba zan ɗauki wannan ba." Shi ma ya narke mata. Tana nan kwanta a ƙirjinsa har ta yi kukanta ta gaji. Ta yi shiru yana kallonta. Ya jingina bayansa da jikin gadon yana share mata hawaye. Ya sa hannu ya cire band ɗin da ta ɗaura gashin ta da shi. Ya fara shafa gashin kanta a hankali yayin da kansa ke kallon sama. Ya ce, "Aisha, a baya na taɓa baki labarin wani ɓangaren da ya shafe ni. A ƙarshe na ce miki sauran bayanin inda muna tare zaki sani." Ya sake matse ta a jikinsa yana busa mata iskar bakin shi sai da ya ji ta saki ƙara mara sauti, sannan ya sausauta mata. Ya ɗan yi shiru sannan ya ci gaba. "Tabbas Lovely ita ma ta so ni a lokacin muna school, sai dai ina tabbatar miki har na bar Oxford ban taɓa son ta ba, ko in ce ni ban taɓa ma son wata ba, saboda lokacin haɗuwata da ita ban shirya yin soyayya da wata ɗiya mace ba." Ya ce, "Aisha, ke kaɗai zuciyata ta taɓa so, irin son da ban san yadda zan kwatanta miki. Soyayyar ki gare ni daga Allah ne, kuma har yanzu zuciyata akan ƙaunar ki ta amince. Zuciyata tana ƙara tabbatar min zan ci gaba da son ki ne har ƙarshen numfashina." Aisha ta miƙe saboda ta gane lokacin sallah yayi. Abdallah ya riƙo hannunta, ta ɗan juyo tana kallon sa. "Baki ce min komai ba." Ta yi shiru. Ya janyo ta jikinsa, tana faɗa ya riƙe ta gam, ya ɗora bakinsa kan nata. Duk mutsu-mutsunta ya ƙi sakinta, da harshensa ya buɗe bakin ya soma tsotsa cikin ƙwarewa, sai da ya gaji dan kansa sannan ya ƙyale ta. Tuni idanun shi sun soma sauya kala. Aisha kuwa da sauri ta miƙe ta shige bathroom tana kuka. Tare suka yi sallah sannan suka ci abincin dare. Ya faɗa wanka, suna shirin kwanciya ta ƙaraso da fresh milk a hannunta ta miƙa masa. Gaba ɗaya har hannunta ya haɗa ya riƙe gam. Ta kalle shi, shi ma kallonta yayi. Ya jawo hannunta suka zauna a gefen gado. Dukkansu suna riƙe da kwaf ɗin. Abdallah ya zuba mata mayin idanun shi masu rikita ta. Ya kira sunanta ya ce, "Don Allah Aisha, menene abin wahala a magana wanda rashin yin ta yake miki wahala? Ke komai bai dame ki ba, hatta buɗe bakinki." Kanta a sunkuye ya ci gaba. Can cikin ransa kuwa rashin maganar tana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara burge shi, saboda duk bakin da ya cika magana sosai wata rana zai iya ƙarya. A fili kuma ya ce, "Please Aisha, talk to me now." Ta ɗago daradaran idanunta tana kallon sa da su, yayin da kallon ke sake kashewa Abdallah jiki. Sai kawai ta zama hannunsa ta miƙo masa kwaf ɗin zuwa bakinsa. Ya shanye, ta miƙe za ta mayar da kwaf ɗin. Yau bayanta da kallo yana ƙarewa hips ɗinta kallo. Lips ɗin shi ya rinƙa lasowa da harshensa. Ta kasa dawowa inda yake saboda yanayin kallon da ta ga Abdallah ɗin ke binta da shi, tamkar wanda suka yi aure yau. Kusan tunaninsu iri ɗaya. Shi ma tunda ta bar gurin ya kwanta da gingini haɗe da rufe idanun shi, ya rasa wace irin mace ce ita. Kullum ta Allah sai ya ji kamar bai taɓa saduwa da ita ba. Kullum tamkar a ranar suka yi aure. Ya ɗan ji shiru ya yi yawa yasa ya miƙe ya bi ta. Sai dai ya tarar da ita tsaye a jikin bango. Ya karasa inda take ya tsaya a gabanta, suna fuskantar juna har suna jin bugun zuciyoyinsu. Yadda suka yi ne a lokacin yasa suka ji tamkar waɗanda ba su taɓa kusantar junansu ba. Bai tsaya yin komai ba, ya sa hannunsa ya ɗauke ta cik ya shige da ita ɗaki. Bai dire ta a ina ba sai a tsakiyar makeken garinsu. Ya shiga ya matsa ta son ran shi, ya lafe a bayanta, bakinsa daidai saitin kunnenta, hatta numfashinsa yana sauka a tsakiyar kunnenta. Bata motsa ba har sanda ya zura mata harshensa cikin kunnenta, sannan ta saki kara, "Wayyo Allah, ka daina please." Amma shiru kake jin Abdallah ya rinka busa mata iskar bakin shi a cikin kunnenta. A hankali ta riƙa jin wani abu a jikin Wanda inda sabo ya kamata a ce ta saba, gaba ɗaya ya shige mata cikin jikinta, sai numfashi take saukewa a hankali a hankali. Ta rintsa idanunta gam. Shi ma ya gane yadda ita ma take ji a tare da shi. Yanzu baya son ya bar wani single space a zuciyarsa, so yake ya mamaye ta gaba ɗaya. To jama'a, da gaske Abdullah zai iya mantar da Aisha daga duniyar kasa zuwa wata duniyar ta daban wanda zai sa ta manta da kowa daga gare ta? To masu saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba insha Allah domin jin yadda za ta kasance.